Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abin girmamawan mu ne a zantukan mu, abin girmamawan mu ne a kudurin mu, abin girmamawan mu ne a aikin mu, abin girmamawa ne a koyarwan mu. Saboda haka duk wanda yake jin wannan kalma an ɗauko ta an alakanta ta da wani wanda ya yi irin wannan da rashin ladabi ga shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to duk wanda yake kallon wannan, mu mun janye wannan kalmar, mun mayar da ba ma bautawa kowa sai Allah, ko ba za mu bauta kowa ba sai Allah subhanahu wataala. Amma fa mu muna neman taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wallahi a halin rayuwar mu da halin zaman mu a kabari da halin ainihin ranar tashin alkiyama da kowane irin yanayi, muna neman taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ma'anan muna kama kafa da shi a wajen Allah subhanahu wataala a cikin dukkan harkoki. Wannan kuma ita ce matafiyar mu. Amma kalmar da ta shiga cikin zukatan wasu suke jin cewa irin wacce aka yi ce ta rashin girmamawa ga
نعم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komi ba, wato sai don tunasarwa kan abin da ya shafi addininmu na musulunci. Zan ɗan yi gajeren tsokaci akan maganganun wannan wato tsoho kan kalma da ya zo ya faɗa na cewa ko annabi ba sa bautawa, wanda irin kalma ɗaya ce, duk da ma shi Dr. Idris bai ma faɗi kalman ko a cikin maganansa ba. Su ne sai da suka yi iya ƙoƙarinsu suka ƙaƙaɓa wannan kalma ta ko ɗin, da shi suka ringa zagin shi, da shi suka ringa masa sharri, da ita wannan kalman suka ringa masa sharri, da ita wannan kalman suka sa aka kama shi, aka walakanta shi, aka kore shi a gidansa, ƙarshe ma aka kore shi a garin Bauchi da ita wannan kalman ta ko ɗin. Haka suka ringa fitowa, annabin ne za a ce masa ko? Haka limamin Abuja ya ringa maimaita wannan kalmar, annabin ne za a ce masa ko? Haka wannan munafukan yaran cikin garin Bauchin su ma da kalman suka ɗauka, annabin ne za a ce masa ko? To ana cikin haka, da yake Allah ba zalimin bayi ba ne, sai ga wannan tsohon shi ma ya fito ya amfani da wannan kalma ta ko. Kaya kenan idan kalman ko a ce ko annabi zagi ne, to shi ma wannan tsohon a irin hukuncinsu wato ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai a irin kalman a ce ko annabi, to lallai in dai zagi ne, to shi ma wannan tsohon wato ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To amma wani abin mamaki, duk manyan malamansu na ɗarikan nan, duk mutanensu na ɗarika, ba wanda ya ce uffan, ba wanda ya ce ci kanka. To ina suke? Ina limamin Abuja? Ba mu ji tarinsa ba. Ina su Maɗatai? Ba mu ji taron su ba. Ina Three Idiot na Bauchi? Ba mu ji tarin su ba. Ina sauran manyan jigajigan yan bidiya wanda suka ringa hura wutan wancan an ce ko, ina suke? Ba mu ji taron su ba. Ok, kenan dama abin ƙarya kuka yi? Kenan dama sharri ne, ba a zagi annabi kuka ce an zagi annabi, ba a ci mutuncin annabi kuka ce an ci mutuncin annabi. Dama ashe abin siyasa ne, dama abin kun rasa yin da za ku yi da shi ne kuma masa wannan sharrin. Munafukan banza, wallahi ni ban taɓa kallon mutanen banza irin wannan yan tijjaniyan ba. Ku riki Annabi Muhammad ya zamanto shi za ku ringa siyasa da shi, wallahi kun shiga aku a gaban Allah. Ku rasa wanda za ku yi siyasantar da shi sai Annabi Muhammadu. Kun san kowa yana girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin musulmi, kowa yana ganin matsayinsa. Mun fi san shi fiye da iyayenmu, mun fi san shi fiye da matanmu, fiye da 'ya'yanmu, fiye da komi na duniya. Ranmu fansa ne ga annabin Allah. Duka a taɓa mu, a taɓa kominmu, in dai annabi wato zai sha, to fa lillahi alhamd.
Haka kowane musulmin kirki yake. Shi yasa wannan sahabi da aka kashe shi, aka masa jina-jina lokacin, ina ji ko Sa'ad bin Mu'adh ne ko Sa'ad bin Rabi, lokacin da aka masa jina-jina gurin kare annabin Allah gurin a Uhud. Bayan an masa jina-jina ta ko ta ina, ya zo yana magagi, sai yake cewa sahabban annabi, ya ce: "La udhira lakum in khulisa ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa fikum aynun tatruf." Yake cewa babu uzuri a tattare da ku, ba uzuri a gurin Allah idan aka gama da annabin Allah, aka karasa zuwa ga annabin Allah, a cikin ku akwai idan da ke kifta. Wato in dai kuna raye aka taba annabi, ba ku yi komi ba, ba a taba ku kafin a je kan annabi ba, ya ce ba ku da uzuri a gurin Allah. To haka nan musulmai muke, gwara dukka sabon dukka ta da mu akan annabi. To sun san musulmai suna da wannan, sai suka riƙi annabin Allah, suka riƙi matakala da shi suke siyasa. Kaga ƙarshen rashin rabo kenan, ƙarshen tsiya kenan. Annabin Allah ku riƙe shi ya zamanto wai da shi za ku siyasantar. Ba wani munafiki da ya fito ya ce to ga wani ya ce ko annabi, babu. Kenan dama abin ƙarya ne, abin dama sharri ne. To kuma dama haka Allah yake, Allah shi ba azzalimi ba ne. Duk lokacin da ka zargi wani yana kaza, alhalin baya wannan abin da ka zarge shi, to wallahi Allah sai ya fito da wannan abin a kanka. Ba irin ce mana da ba su yi makiya annabi, makiya manzo, kaza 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 kaza. Amma da Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi kama su, duk irin kalmomin rena annabin a bakin guraren sa yake fitowa. A cikin su ne aka samu Abdul Inyas ya ce ko da Muhammadu zai taso daga kabarinsa daga Madina, ya ce sai mun tattake shi akan shi. A cikin sa aka samu wanda ni a tarihin duniya ban taɓa jin wani ahli suna da aka ma shi ya faɗi irin wannan magana ta kafurci da zindiƙanci. A cikin su aka samu. Aka samu Abdul Jabbar, ba irin munanan maganganu da bai faɗa kan annabin Allah ba. Aka zo nan jaki baka jin bugu, ya ce salatin wani katon banza fiyo da aniya tana gaba da na annabi. Ya ce a cikin sallansa da ita yake yi, bayi da kokonto, bayi da ɗar. Aka samu Imamu Dusi, shi ma ya fito ya karare yake cewa annabi kankanin bawa, kankanin bawa. Aka samu Mansur Kaduna ya ce annabi in ka ga igil, ya kira annabi da igil, shahu, ya kira da annabi shahu. Aka samu Alkarmawi daga Kano ya ce in ka ga kato ta raƙumi annabi ka gani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir. To a cikin su aka ringa samun wannan iya shegen. Idan da san annabi suke yi da gaske, idan da kariya, ga kwanaki da aka samu shi ma wani tsoho, ina ji a Sokoto ne, shi ma karare ya zagi annabi kuma ya ce a littafin shehu ya gani. Amma munafukai ba wanda ya fito ya ce uffan, ba wanda ya ce kala. Kenan dama ba san annabi ba ne. Inda daga kuna san annabi, duk wanda ya taba annabi, kuna da kuna wato ya fito maganansa ya taba annabi, sai ku yaƙe shi a ko ina yake, a gidanku yake. Abdullahi bin Umar da yake shi san annabin na gaskiya ne, ba ɗansa ba ne. Manzo Allah ya ce la tamna'u ima Allahi masajid Allah. Hadisin Bukhari da Muslim ya ce kada ku hana mata bayan Allah zuwa masallacin Allah. Dan Abdullahi bin Umar Bilal ya ce wallahi la namna'ahunna, ya ce wallahi sai mun hana su. Ibn Umar ya ce annabi yana cewa kai kana ce kaza, Allah ya tsine maka albarka, sama ba za ta mana inuwa tare da kai ba, fita ka bar min gidana. Ya kore shi, ya tsine masa. Abdullahi bin Umar. Ga Abdullah ibn Abdullah ibn Salul, dan gina Abdullah ibn Salul, ya zo samu annabi Allah ce ya Rasulullah, idan kana son in kawo maka kan baba ne, wallahi zan kawo kanshi. Da uban ya fite ce in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-'azzu min al-azal. Yace waɗanda suke da izza wato za su fitar da mene kaskantattu. Da labarin ya zo wa ɗan Abdullahi bin Ubay, fita ya gate ɗin Madina, ya jira baban shi ya ƙaraso, ya sa takobi a wuyan baban, yake cewa kai ne azallu, kai ne mafi kaskanta, kuma ba za ka shiga garin Madina ba sai da izinin annabin Allah. Annabin Allah ya zo ya gansu a irin wannan hali, manzo Allah ya ce bashi ya shiga a kaskanci. Kenan idan mutum yana da imani, duk wanda ya taba annabin Allah, in dai da gaske kai masoyin annabin na gaske ne ba Muhammadi, to ba za ka ɗaga kafa a kai ba. To amma na abin sai na za ka san ƙarya ne, iskanci ne. Wa'annan shehunan sun fi masa komi, sun fi musu komi, sun fi musu komi.
In ka ga ana cewa an zagi annabi, to shehu ake so a fito da karama. Su sun san muna cewa annan shehunan sun ƙarya suke yi. Duk abin da shehunan nan suke faɗa na tsiya muna fitowa mu ce ƙarya ne. To maimako a ce mun zagi shehu ko mun ce shehu yayi ƙarya, sai a fake da annabin Allah. Yana da an san annabin Allah kowa yana son shi. Shi annabin Allah na kowa ne. To wani ikon Allah ya fito ya ce ko annabi, wanda shi Dr. Idris bai ma ce ko ɗin ba, amma makirai su suka cire kalman ko ɗin suka sa a maganan dakta. Suka cire kalman ko ɗin suka sa a maganan dakta. To he Allah ya fito da ita balo-balo a bakin malamin su, shi ma ya ce ko annabi. Shi ne muka ce ina kuke. To abin ban dariya wasu ya fito ya ce ya janye. A'a, ai ba a zagin annabi a janye. Ba a zagin annabi a janye. Da haka muna kira ga gwamnati lallai ta kama wannan tsohon a irin maganan su ta hukunta shi. Shi annabi ba a damɓara masa magana ka zo ka ce wai na janye. A'a. Malamai suka ce idan ka faɗi maganan suka annabin Allah, in kai musulmi ne kai tsaye kisa ne. Ba zancen tuba. In ka je can tsakaninka da Ubangiji, amma dai nan duniya kan ka gama shakan iska, kisa ne. Suka ce idan ko mutum kafiri ne, to shi idan ya musulunta shi kenan, shi za a iya karɓan shi, za a iya yafe masa idan kafiri ne ya musulunta. Saboda da an samu kafirai wanda sun zagi annabin Allah, sun ci mutuncin annabin Allah, amma da suka zo suka musulunta, suka tuba, suka miƙa wuya, annabi ya karɓe su. Ga misali Sumamata bin Uthal, ya yi ƙoƙarin kashe ma annabin Allah, ya fito aikin shi na jahiliya daga nan ya kashe annabin Allah, ya zo kuma ya musulunta, annabi ya karɓe shi. Ga Ka'ab bin Zuhair, shi ma ya zagi annabin Allah, ya ma yi waƙe, ya yi zambo wa annabin Allah. Annabin Allah da aka kamo shi, ai da ya zo gurin annabin Allah ya tuba, annabin Allah kuma ya karɓe shi, har ma ya rera masa wannan qasidan: bana su'adu fa qalbi al-yawma matbulun mutayyamun ithraha lam yufda makbulu wa ma su'adu ghadat al-bayn har inna ar-rasula lasayfun unbi'tu anna rasulallahi aw adani wal afu inda rasulillahi ma'mulu mahadan hadaka alladhi a'taka nafilata al-furqani fiha mawa'id wa tafsil la ta'khudhanni bi aqwal al-wishati wa lam udhnib ولو كسرت في الأقاويل لقد أقوم مقاما لو يقوم به أرى وأسمع ما لو يسمع الفيل لظل يرعد إلا أن يكون له من الرسول بإذن الله تمويل إن الرسول لسيف يستضاء به محند من سيوف الله مسلول. Har ƙarshen baitukan shi ya zo wannan, annabi kuma ya karɓe shi. An samu manyan kafirai irin su Abu Sufyan ibn al-Harith, dan baffan annabin Allah, ya yi waƙe ya zagi annabin Allah. Akan shi ne ma Hassan ya zo yana cewa wato ala ablik Aba Sufyan anni fa anta mujawwafun naqbun aw hawa'u hadawta Muhammadan barran hanifan rasulullahi shimatu alwafa'u hadawta Muhammadan barran hanifan rasulullahi shimatu alwafa'u fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqa'u. Da haka suka ce idan mutum kafiri ne idan ya musulunta to al-islamu ya jubbu ma qablahu, shi za a karɓe shi. Amma idan musulmi ne kai tsaye kisa ne. Da haka muna kira gwamnati ta kama wannan tsoho ta kashe shi a irin fatawansu, a irin abin da suka tabbatar. Da haka kai wannan tsoho ka zo ka ce ka janye, a mutuncin annabi ba a shiga a fita salin alim. Yanzu so muke ka sallama kanka wa hizba, ka sallama kanka wa gwamnati ta kashe ka, shine kawai tubanka. Amma ba wani zancen ka ce ka zo ka janye, ka janye. Mu dai ƙara sauraren shi.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abin girmamawan mu ne a zantukan mu, abin girmamawan mu ne a kudurin mu, abin girmamawan mu ne a aikin mu, abin girmamawa ne a koyarwan mu. Saboda haka duk wanda yake bin wannan kalma an ɗauko ta an alakanta ta da wani wanda ya yi irin wannan da rashin ladabi ga shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallama, duk wanda yake kallon wannan, mu mun janye wannan kalmar.
Wai su sun janye wannan kalma tunda ana alakanta ta da wani wanda yi gurin wato rashin girmamawa shugaba kenan, wai shi yayi niyan girmamawa. Da Allah ka juna rainin hankali. To da masu waƙa suke daga cikin da ka san ba Yahudi haka dan ɗarika Tijjaniya yake, shi nashi da yiwo da girmamawa ne, amma shi wani wanda ya dakta kenan wai shi ba da girmamawa ba, wai to ya janye. To wa ya ce maka ana shiga mutuncin annabi a fita salin alin? Ai ba a shiga mutuncin annabi. Da haka irin fatawanku a irin yaran ku jinin ka ya halatta. Da gwamnati ta kama wannan tsoho ta kashe shi. Ba wani zancen ka tuba, ba a tuba an taɓa annabi, ba a janye magana an taɓa annabi. Idan magana ta fito ta cin mutuncin annabi a bakinka, ba zancen janye ta, ba zancen janye ta kwata kwata, ba zancen janye ta. Da haka muna kira gwamnati ta kama wannan tsoho ta kashe a irin fatawansu.
Yawa, irin fatawansu a lokacin kuma rinka karanta fatawansu Qadi Iyad kan cewa mutum ko aninin annabin Allah, wato botil ɗinsa, wato ya muzanta, a kashe shi. To ba wani zancen ka janye. Annabi ba a shiga kofan shi a fita salin alin, babu. Da haka ka je ka ba da kanka in dai daga su kake a kashe. In kuma bai ba da kanshi ba, to muna kira gwamnati a irin fatawansu a kama wannan tsoho a kashe shi. Ba wani zancen ka janye. Annabin Allah ba a faɗan masa magana a abin nan. Wannan yana bayani akan fatawansu ne, akan harshen su. Suka kirkiri kalman ko suka jefa ta a maganan bakin dakta. Wannan munafikin Abuja haka ya zo na cewa annabin a ce masa ko annabin. To he gashi ɗaya daga cikin tsofin shi ya fito yayi, amma munafiki ko kala har yanzu bai ce ba. Mu wa'annan yaran garin Bauchi ba irin hayaniyar da ba su yi ba. Ko oho, suka haɗa kai da gwamnati aka ci mutuncin malaminmu, aka masa cin mutuncin da ba a taɓa yi a wani malami a tarihin Najeriya ba. Aka shiga har gidansa, har ƙasan gado ana cajewa. A wani malami aka yi haka? Kowa shugaban Boko Haram da suka fito 'yan ta'adda a duniya ba yi wannan abin ba. Ko wasu Abdul Jabbar ba yi wannan abin ba. Ko wasu Zakzaky ba yi wannan abin ba. Ƙarshe aka kore shi a garin Bauchi. Ƙarshe aka sa wanted, ana neman shi wanted. Inda ka san Bello Turji ne shi, inda ka san ta'addanci yake, duk wa'annan tsinannun su ne sababi. Amma insha Allah wanda yi waɗannan abubuwan, wallahi sai ya girbe abin da ya shuka. Wallahi wasu suna gaggawa cikin waye kaji suna cewa ai Murtala ya fara gani. Wallahi bai ga komai ba. Wallahi duk wanda ke da tsawon kwana, wallahi zai ga walakantar da mutumin nan zai yi. Wallahi tun a nan duniya, wallahi Allah sai ya walakanta shi tun a nan duniya. Tafiya da ya mana abin da har abada ba za mu iya yafe masa ba, har abada. Kuma duk wani wanda ke da alaka da shi a siyasa haramun ne kurkuri amma kan shi. Ya ɗansa ne, abokinsa ne, abokin cin mushensa ne, ɗan fatinsa, wanda suke tare da shi, in dai suna tare da shi, in dai kai ɗalibin dakta ne, halattaccen ɗalibin dakta, to wallahi tallahi haramun ne ka zaɓi wannan mutanen. Haramun ne ka zaɓi wani wanda suke kusa da shi, haramun ne. In dai kai ɗalibin dakta ne haifaffe ba shege ba, haifaffen ɗalibin dakta, to haramun ne ka zaɓi wannan mutanen. Suka ziga, aka zo aka walakanta shi, aka ci mutuncinsa. Tun da aka kai dakta prison, dakta bai ƙara samun wata lafiya ba. Tun da aka yi shi wannan prison a wannan lokaci. Dakta tun wata rana da na ga dakta yana tsaye yana kuɗu ba, na ga dakta wai yana cewa a kawo masa ruwa ya sha, wala na ce akwai matsala. Domin dakta ban taɓa ganin shi shekaru aru aru, ban taɓa ganin shi yana kuɗu ba wai ya ce a kawo masa ruwa ya sha ba, ban taɓa gani ba. Amma sai ga dakta yana kuɗu ba yana cewa a kawo masa ruwa ya sha. Sai ga dakta yana kuɗu ba yana tsaye yana zauwa yana gagaran ƙarasa wannan kuɗu ba. Duk tun zuwansa prison, tun a wannan lokacin dakta bai ƙara samun lafiya ba. Kuma ta hanyar makircinku, ta hanyar zaluncinku, ta hanyar sharrinku. Da haka ba wani zancen ka janye. Gwamnati ta fito ta hukunta shi, a hukunta shi shine kawai. Ba ƙofa annabi ba a shiga, ba a shiganta a fita salin alin, ba a shiga a fita salin alin. Da gwamnati ta fito ta yanke wannan hukunci. Yawa, inda kuka ce a kashe, a kashe shi ma wannan ku fito a ce a kashe shi. Kalman ko ɗin da kuka ringa abin nan, wannan shi ma shi ya faɗa ya ce ko annabi. A irin wannan ba muna bayani a irin harshen su ne, yawa, a irin hukuncin su, a irin hukuncin su. Amma tsaban taɓewa, ku rasa wanda za ku karɓa ku ɗauka a matsayin wato abin da za ku ringa siyasa sai annabin Allah. Allah zai haɗa mu da ku insha Allah. Allah ya rufa mana asiri. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam.